بالله من الشيطان الرجيم. سورة الفيل مكية وهي 5 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله ثم الحمد لله رب العالمين. Cikin lokacin Allah Tabaraka wa ta'ala, yau zaman mu na huɗu kenan a cikin tafsirin Alqur'ani mai girma, wanda za mu ci gaba daga wajen da muka tsaya jiya. A karatu yau suratul Fil, wannan suran ta sauka na garin Makka, tana da ayoyi 5, tana so ga haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam tara kaifa, shin ba gani ba ne, kaifa kaka, rabbuka Ubangijinka, fa'ala ya aikata, bi ashabil fil ga mabuta giwa, mutanen giwa. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, a sha bai sanya kaidin su a cikin bata ba. Alam yaj'al, a sha bai sanya kaidahum kaidin su fi tadlil a cikin bata ba. Wa arsala alaihim, sannan kuma ya aiko alaihim a kansu tayran tsuntsaye a babil, jama'a jama'a daban-daban. Tarmihim bi hijaratin min sijil, tarmihim wannan tsuntsayen suna jefan su bi hijaratin da duwatsi na yambu wuta, daga yambu wuta. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, sai aka sanya su kaman karmamin da aka cinye, wato suka ƙone suka zama wannan mutanen da suka zo. To wannan kissa wanda ya sauka ga wannan Abraha ɗin nan ga abanin ayyuhan Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen shekarar 50. To wannan alam tara kaifa rabbuka fi ashabil kenan, yaya kaidin su Allah ya aikata da su. Shi yasa a masu malamai suka yi magana kansa cewa alam tara kaifa duk mai karanta shi dafa'i ne ga mutum. Idan mutum zai karanta 70, inda dai malamai suka yi ba muka ce za mu kutsa a cikin abun nan da malamai da sauransu, za mu ɗauka lokaci kamar yadda muka ce, kuma tafsirin ba mai tsawo ba, za mu dinga ɗaukar sura saboda fahimta da masu bibiya insha Allah. To da haka dai don mai neman dafa'i yana neman tsari, mai yawan karanta alam tara kaifa, to in Allah yadda kamar a ce 70 da safe 70 da yamma, in Allah yadda zai samu kariya, duk wani abin sharri gaba ne ya zo gare shi zai wuya ƙwarai da gaske, saboda wani abu ne wanda mujarrabu. To almuhim dai don mai bibiyan karatunmu a Durrul Mansur fi tafsir ma'thur na Imam Suyuti da kuma Riyad tafsir shine sharhi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
سورة الهمزة مكية وهي 9 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Humazati ya sauka na garin Makka, yana da ayoyi 8, tis'u ayat, yana da ayoyi 9. Yana so ba ga haka wailun, Bismillahir Rahmanir Rahim, wailun likulli humazatin lumaza. Bani wato kalmar azaba ya tabbata da duk mai nune da mai zunɗe, mai nunawa da bakinsa da mai nunawa da idansa, sai ga mutum ya yanka yana nuna wani. To kalmar azaba ya tabbata ga duk mai nune da mai zunɗe. Alladhi na'am.
الذي جمع مالا وعدده.
Alladhi jama'a malan wa addada, wanda ke tara dukiya yana mayar da ita a bar tattalinsa.
يحسب أن ماله أخلده.
Yahsabu yana zaton anna malahu dukiyar nan akhladahu zai dawwamar da shi.
كلا لينبذن في الحطمة.
Kai kalla kai aha la yunbazanna fil hutama, Za a jefa shi a cikin hutama. Kana tara dukiya, kana mai, kana tunanin dukiya zai dawo da kai duk dukiyanka, ina ga Karuna. To la yunbazanna fil hutama, za a jefa shi a cikin hutama.
وما أدراك ما الحطمة.
Wa ma adraka mal hutama. Kuma me ya san da kai menene hutama?
نار الله الموقدة.
Ai wutan Allah ne mai abun hurawa.
التي تطلع على الأفئدة.
Allati tattali'u 'ala al-afida, wanda ke lekawa akan zukata.
إنها عليهم مؤصدة.
Innaha, ita wutan, alayhim muqsad, abun kullewa ne akan su.
في عمد ممددة.
Cikin wani ginshiki mikakku. Subhanallah, subhanallah. Duk mai nune da mai zunɗe ko wanda ke takama yana dukiya, yana tara dukiya, yana tunani wannan dukiya bai zai maka wani amfani ba. To da haka dai ba za mu tsawaita kan sharhin mu ba kamar yadda muka faɗa. Na'am.
سورة العصر مكية وهي 3 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Suratul Asri sura kenan da ya sauka garin Makka, yana da ayoyi guda uku. Yana sowa ga haka da rantsuwa, jibar rantsuwa, mu saurari rantsuwan Allah. Allah ya ce wal asr, ina rantsuwa da la'asar, ko ku ina rantsuwa da zamani, ko ku ina rantsuwa da zamanin annabi. Wal asr innal insana, kaga menene jawabin rantsuwa, me yasa aka yi rantsuwa, menene jawabin rantsuwa? Innal insana, haƙiƙa mutum ɗan adam da fi khusr, yana cikin khasara. Illa sai aka kawo istisnai, sai dai face waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da Annabi Muhammadu, suka aikata aiki mai kyau wajen kuskure kan neman gafara, ya yi imani da Allah da Annabi Muhammadu, sannan kuma ya aikata aiki mai kyau. To face sai dai wasu wayar wannan mutane, amma duk wani ɗan adam ya shi khasara. Illal ladina amanu wa amilu salihati, suka aikata aiki mai kyau, wa tawasaw bil haqqi, sai suka yi wasiya, suka yi wasici bil haqqi da gaskiya, wa tawasaw bis sabr, kuma suka yi wasici da haƙuri. To wannan mutanen ne ba sa cikin khasara. Allah ya sanya mu daga cikin masu imani, Allah ya raba mu daga cikin masu khasara. Na'am.
سورة التكاثر مكية وهي 8 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Takathur ya sauka ne a garin Makka, tana da ayoyi 8, tana soma ga haka. Alhaakumut takathur, ya ce saboda yawan dukiya da dangi, dukiya da dangi ne ya ɗimautar da ku, ya shagaltar da ku daga barin abin da zai amfane ku a lahira. Saboda dukiya, dukiya kana takama da dangi, ai ni wani kaza ne, dukiya kana hura hanci, shi ya shagaltar da kai har ka manta da abin da zai amfanar da kai a lahira. Hatta zurtumul maqabir,
حتى زرتم المقابر.
har sai da ya kai kuna ziyartar kaburbura, ana ƙirga kaburbura. Wannan ya shagaltar da ku, dukiya da dangi. Na
كلا سوف تعلمون.
kai saufa ta'lamu, za ku sani.
ثم كلا سوف تعلمون.
Sannan dai za ku sani.
كلا لو تعلمون علم اليقين.
Kalla aha law ta'lamuna ilmal yaqin, da kun sani sani na yaqini, sani na gaskiya.
لترون الجحيم.
La hawla wala quwwata illa billah. La tarawunnal jahim, da za ku ga wutan jahimi.
ثم لترونها عين اليقين.
Thumma la tarawunna, sannan za ku gan wannan wutan ainal yaqin, da idan ku za ku ganta.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Thumma, sannan la tus'alunna, za a tambaye ku yau mai zin a wannan ranar anin na'im, a bisa ni'imomin da aka yi muku. Niman ido, niman lafiya, niman duk wani yanzu cikin Ramadana, yanzu wani yana gab da azumi amma Allah ya kawo masa ajali. Wani ma ya shiga azumi, ya fara azumin, rashin lafiya Allah ya ɗauke shi. Kai baka san ranar wucewa ba.
Duk niman da Allah ya baka, babu niman da ya kai niman musulunci, yadda da Allah da san Annabi Muhammadu. Sannan kuma niman lafiya ka yi amfani da shi, wallahi ka amfani, ka yi amfani ka samu wani abin da ka samu tun a duniya. Za tambaye kowane mutum a bisa ni'imomi ido da ce za ka karɓar mana wannan idon, da mutum sai ya rena kansa. A ce makewayi za ka je sai an ɗauke ka an kai ka abi ana kallo ba kai saka kallon izzar so ko wani duka ba ka iya kallo. A wannan za ka gane neman ido. Kafa sai ka ga me wa idan ka rasa kafa a lokacin za ka gane neman kafa. Nemomi Ubangiji da muka ci za mu shiri sai mu ɓata lokaci. Amma dan aka mu kiyaye duk abin da zai shigartar da mu daga bauta ma Allah ko abin da zai amfani da mu, to kan mu bari ɗimotar da mu daga barin Allah.
سورة القارعة مكية وهي 8 آيات.
Qari'a ashar ayat. Suratul Qari'a ashar ayat ko?
Thamanu ayat.
Okay. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Qari'a a warshu ashar ayat, amma Hafsu an Asim kenan ayoyi 8 ne, amma can warshu Hafsu aya 10 ne, ashar ayat. To Bismillahir Rahmanir Rahim. Alqari'a malqari'a, me kwankwasa zukata da tsoro. Malqari'a ko menene mai kwankwasan zukata?
وما أدراك ما القارعة.
Kuma me ya sanar da kai malqari'a mai kwankwasa?
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث.
Yawma yakunu nasu, ranar da mutane annasu za su kasance kal farashi mabthus, kamar yayan fara wanda aka watsa, suna masu watsuwa. Subhanallah.
وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
Wannan duwatsun da muke gani manya-manyan za su zamanto kamar gashin suɓin da aka saɓe.
فأما من ثقلت موازينه
Amma wanda skelinsa ya yi nauyi, aka yi awo ya yi nauyi,
فهو في عيشة راضية.
wannan yana cikin wani irin rayuwa yadda rayuwa mai daɗi.
وأما من خفت موازينه
Amma wanda skelinsa kuma ya rashin nauyi,
فأمه هاوية.
to huwarsa hawiya, ma wato mashigarsa hawiya.
وما أدراك ما هي؟
Ko me ya da kai ita mayiya?
نار حامية.
Ai wuta ne mai zafi. Na
سورة العاديات مكية وهي 11 آيات.
Suratul Adiya tana da ayoyi 11.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والعاديات ضبحا.
Allah yana rantsuwa da yanzu. Wal adiyati dhabha. A can wal asr yayi rantsuwa, nan kuma yana rantsuwa, ya ce ina rantsuwa da dawaki masu gudu, dawakai masu gudu suna fitar da kukan ciki tsakaf tsakaf, suna guduwa da ƙarfi. To Allah ya ce ina rantsuwa da su.
فالموريات قدحا.
Masu kiyasta wuta da kofatansu, idan suka kai wajen duwatsu zaka wuta na fita, suna guduwa suna cakawa.
فالمغيرات صبحا.
Masu hari lokacin asuba.
فأثرن به نقعا.
Sai suka motsar da ƙura game da shi.
فوسطن به جمعا.
Sai suka zo tsakiyar jama'an makiya.
إن الإنسان لربه لكنود.
Menene jawabin rantsuwa? Innal insan, kaga mutum, li rabbi ga ubangijinsa, lakanud, mutum kafiri mai tsananin butulci ne ga ubangijinsa.
وإنه على ذلك لشديد.
Wa kuma shi yana shaidan akan aka shi mai butulci ne.
وإنه لحب الخير لشديد.
Kuma shi akan haka mai tsananin san alkhairi ne, yana son dukiya shi dan adam.
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
Shi mutum bai sani ba, afala ya alamu, mutum bai sani ba idan aka tona abin da ke cikin kaburbura.
وحصل ما في الصدور.
Sannan kuma za a buɗe abin da ke cikin zukata na imani da kafirci.
إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Hakika ubangijinsu a wannan ranar mai wato mai labartawa ne. Alhamdulillah.